Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirye-shiryenmu a waɗannan tagwayen tashoshi namu, Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV. Waɗannan tashoshi muna kawo muku shirye-shirye waɗanda suka shafi mata da maza, kama daga yadda za su gyara jikinsu ciki da waje, da magungunan ƙarin ni'ima ga maza da mata, da magungunan ƙarfin maza, waɗanda duka ake bayarwa a ciki, waɗanda ba sa cutarwa ga lafiya, sai dai ma su ƙara inganta ta, domin ku za ku haɗa su da kanku kuma a kuɗi ƙalilan, kuma mutum ya haɗa shi ya yi amfani da shi kuma a samu biyan buƙata. Wannan haɗin za mu yi shi na maza ne, so ga waɗanda suke da matsala wajen rauni da kuma saurin kawowa minti 5 an yi releasing, to insha Allahu wannan duk za a kawar da shi. Sannan kuma yawanci kamar yadda bincike ya nuna cewa mata da suke ta fama da ciwon sanyi, ƙaiƙayi, fitar farin ruwa, so binciken masana ya tabbatar da cewa matuƙar duk namijin da baya gamsar da matarsa yanda ya kamata, to ba za ta rabu da waɗannan matsalolin ba, ba za ta samu lafiyar mara ba. Ba za ta rabu da matsalolin ciwon sanyi da wannan farin ruwa, ƙaiƙayi da makamantan irin waɗannan. To kun ga abin da ga gare ka ne, ‘yan uwa maza, to ya kamata a ce an gyara. Kafin mu shiga cikin shirin mu faɗi yanda za a yi, idan yau ne shigowar ku cikin waɗannan tagwayen tashoshi, Farfajiyar Mata TV, Na Isa TV, to da Allah a daure a shiga a yi mana subscribing, a yi mana liking, a yi mana share, domin waɗansu su ma su amfana, kuma a yi mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, sannan a danna ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon shiri kai tsaye zai zo gare ku. To abubuwan da za ka haɗa a matsayinka na namiji domin ƙara kan kuzari, kai maganin saurin releasing da kuma duk wani sanyi, ita ma matarka ka cece ta daga waɗannan ciwon sanyi. Farko za a samu namijin goro guda biyu, namijin goro guda biyu, yawwa. Sai kuma a samo ganyen kalgo kamar cikin ɗan ƙaramin bokiti haka na fenti haka, ganyen kalgo. Sannan sai a samu kanumfari, kamar a samu kanumfari dai haka irin kamar ya kai na 300 haka zuwa 400, tunda yanzu tsada yake. A samu citta ita ma kimanin kamar ta 300, ita ma tsada take, in ta yi ƙanƙanta da yawa ma za a iya sa ko da ta 500 ce. To kun ji mun faɗi ganyen kalgo, mun faɗi namijin goro, mun faɗi citta, mun faɗi kanumfari. Sai kuma a samu lemon tsami shi ma, a samu lemon tsami sai a zuba su duka, sai a daka su a kirɓe su. In aka daka su aka kirɓe su, sai a samu tukunya. Bayan an ɗauraye shi wannan ganyen kalgo kenan, sai a samu tukunya a zuba a ciki. Idan aka zuba shi a ciki, sai a ɗora a kan wuta, a zuba ruwa kamar abin da ya yi kamar galan guda. Sai a zuba shi kamar galan guda. In aka zuba shi kamar galan guda a ciki, sai a saka ya tafarfasa, ya tafarfasa, ya tafarfasa, ya dahu, ya dahu, ya dahu, ya dahu. To idan ya dahu sosai, sai a sauke shi, a tace shi. In aka tace shi, sai ka ɗora shi a galan, a saka a cikin firij, a zuba kuma zuma a ciki. In aka zuba zuma a ciki, sai a dinga ɗiba ana sha. Za a iya sha safe da dare, inda rana baka nan, inda rana ma mutum yana nan zai iya sha. To insha Allahu duk wata matsala ta abin da ya shafi rauni da saurin releasing, ciwon sanyi, to lafiya lau mararka za ta zauna lafiya ƙalau, kuma matarka ita ma za ta zauna lafiya ƙalau. Ka daina releasing daga minti 5 sai 10, minti 10 zuwa sama, 15 zuwa abin da ya yi sama. Insha Allahu da fatan za a gwada wannan haɗi, a yaɗa domin ‘yan uwa su amfana. Muna godiya da kallon shirye.